Erdogan ya sake yin wasu zafafan kalamai inda yake sukan ƙasar ta Isra'ila dangane da mamayan da take yi wa yankin Gaza, inda yake cewa wannan mamaya da take yi wani abu ne haramtacce. Sannan kuma ya ce ƙasar ta Bani Yahudin Isra'ila ta karya dokoki na ƙasa da ƙasa da yawa, wadda ma kamata ya yi a hukunta ita ƙasar ta Bani Yahudu. Shugaban na Turkiya yana gargaɗan ƙasar ta Isra'ila, har ma kuma ya ce ya kamata ma a kai ko kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta tuhumi ƙasar Isra'ila da aikata laifuffukan yaƙi. Shi dai Erdogan kowa ya sani ko kuma ya fito a duniya ya nuna baya tare da Isra'ila, kuma yana goyon bayan 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa, musamman ma 'yan ƙungiyar Hamas. A dai wasu rahotanni da ba a tabbatar da ingancinsu ba a kwanaki na nuni da cewa wai wasu daga cikin sojojin Isra'ila a fafatawa da suke yi da 'yan Hamas sun ji kaman wasu na yin yaren Turkish, wato akwai yiwuwar sojojin Turkiyya wato a ƙasa, wato a ɓoye da suka shigo suke taimaka ma Falasɗinawa a faɗan da suke yi da Isra'ila. To wannan ɗin zai iya yiwuwa, kuma wannan dai sani sai Allah, amma ta yiwu dama za ka iya samun 'yan wasu ƙasashe da za su iya zuwa domin su taimakawa Falasɗinawa, amma dai babu wani abu da ya fito a fili ya tabbatar da hakan, saboda ko shi wannan rahoton ba wani ta sahihancin ba a tabbatar da sahihancinsa ba. Sannan kuma shi Erdogan ɗin, duk da cewa yana zafafan kalamai a kan ƙasar ta Isra'ila, wannan baya ma daɗi ma sauran ƙasashen yammacin duniya irin su Birtaniya, Faransa da kuma Amurka, amma kuma dole su yi taka tsantsan saboda shi yake ba su control daman shiga yankin tekun Black Sea. Yankin Black Sea kuma shi zai dangana ka da Russia da Ukraine. To sanin kanku ne ana faɗa tsakanin Russia da Ukraine, kuma Turkiya memba ce ta NATO.
Fadar White House ta Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce matakin Isra'ila na ɗage takunkumanta da ba da damar shigar da man fetur sau biyu a kullum a Gaza ya yi kaɗan, kuma ba zai wadatar ba wajen gamsar da buƙatar agaji da ake ciki.
Increasingly, we are seeing Israel's the country
Wakilar BBC ta ce Isra'ila da ke fuskantar matsin lambar diplomasiya ta ce ta ɗaga kafa ne domin taimakawa da matsalolin da ake ciki na rashin wutar lantarki, domin a samar da ruwan sha da amfanin ba haya da layukan sadarwa. A ranar Juma'a manyan kamfanonin sadarwa biyu na Gaza suka ce an ɗan dawo da layukan wayoyi na wucin gadi bayan samun fetur. Isra'ila dai na ci gaba da lugudan bama-bamai a yankin. Ko a yau Asabar sai da kafar yada labaran Falasɗinawa ke cewa an kashe mutum 26 a hare-haren sama. Jami'an lafiya a yankin Gaɓar Yamma da Kogin Jordan sun ce akalla Falasɗinawa biyar aka kashe a sansanin 'yan gudun hijira da ke birnin Nablus. Shaidu sun ce jirgin Isra'ila mara matuki ne ya kai harin akan ofishin jam'iyya mai mulki ta Fatah. Sojojin Isra'ila kawo yanzu ba su ce uffan ba akan harin. Ana dai samun ƙaruwar rashin zaman lafiya a yankin tun bayan da aka soma yaƙi a Gaza. Shugaban Liberia George Weah ya amince da shan kaye a zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da aka gudanar a makon da ya gabata.
President Weah told the country on national radio that his party
Wakilar BBC ta ce Mr. Weah ya shaida wa 'yan ƙasar a wani jawabi da ya gabatar a kafar rediyon ƙasar cewa jam'iyyarsa ta faɗi zaɓe, sai dai kuma Liberia ta yi nasara. Bayan kusan kammala dukkanin ƙuri'un da aka kaɗa, jagoran 'yan adawa Joseph Boakai ke kan gaba da ɗan tazara kaɗan na kashi 51 cikin 100. Zarge-zargen rashawa na daga cikin batutuwan da suka dabaibaye mulkin shugaba Weah. Amma kuma amincewa da shan kaye ya kafa tarihi a karo na biyu na miƙa mulkin dimokuraɗiyya a cikin shekaru 6. Kuma wannan shine zaɓe na farko tun bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo ƙarshen ayyukanta na wanzar da zaman lafiya shekaru 5 da suka gabata sakamakon yaƙin basasa a ƙasar. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. An kori babban jami'i kuma ɗaya daga cikin mutane biyu da suka kafa kamfanin ChatGPT Sam Altman bayan kwamitin amintattu na kamfanin ya zarge shi da gazawa wajen shaida musu abubuwan da ke tafiya a kamfanin. Haka zalika an kuma kori shi ma shugaban sashen ƙirƙirar basira ta AI daga kwamitin, sannan ya ajiye aikin ma baki ɗaya.
Wakilar BBC ta ce ba dai a iya tunanin za a iya ɗaukar irin wannan mataki akan mutanen biyu da aka jima ana wato yaɗa batutuwa a kansu ba. A farkon wannan makon Mr. Altman ya riƙa koro bayanai a taron ƙasashen yankin Asiya da Pacific a California. Sannan ya shaida a shafukan sada zumunta cewa yana da batutuwa da dama da yake son ya gabatarwa a duniya. Shugabannin da ke halartar taron ƙungiyar ƙasashen yankin Asiya da Pacific wato APEC a birnin California na Amurka sun gaza cimma jituwa tsakaninsu akan yaƙin Gaza da Ukraine. Sanarwar ƙarshe da suka fitar ta mayar da hankali ne akan batutuwan siyasa da kuma nuna cewa shugabannin kawai sun wato bayyana ra'ayoyi ne akan yaƙin Gaza da kuma nuna cewa mambobin APEC ɗin sun yi Allah wadai da mamayar Rasha a Ukraine. Ƙasashen da musulmai ke da rinjaye kuma a ƙungiyar irin su Indonesia da Malaysia da Brunei sun fitar da tasu sanarwa ta daban inda suka nemi a gaggauta tsagaita wuta a Gaza. Abu na ƙarshe da taron ya cimma shine batun inganta kasuwanci bisa sharuɗan da dokokin ƙungiyar kasuwancin duniya ta tanadar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma rahotanninmu. To a yayin ziyararsa a birnin Berlin a ranar Juma'a, shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya kira da a tsagaita wuta a rikicin da ake yi a Gaza tare da neman haɗin kan Jamus wajen cimma wannan manufa. Mr. Erdogan ya yi wannan kira ne a lokacin taron manema labarai da ya gabatar tare da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz a lokacin da ya kai ziyara ƙasar. Ga fassarar rahoton Damian McGuinness daga birnin Berlin.
Shugaba Erdogan na Turkiyya ya sake nanata matsayarsa a bayyane kan rikicin na Gaza. Ya ce yanayin da Falasɗinawa ke ciki ya gaza samun kulawar da ta dace daga duniya. Ya kuma yi kiran a tsagaita wuta domin gudanar da aikin agaji. A cewarsa, ya kamata Jamus ta yi aiki da Turkiyya domin tabbatar da an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Ya ce matsayar ƙasashen biyu ta sha bamban a rikicin na Gaza. A don haka idan suka haɗa hannu za su iya samar da yarjejeniyar zaman lafiya daga ɓangaren su. Ya ce tarihin Jamus na nuna babu makawa dole ta goyi bayan Isra'ila.
Biz Holocaust cenderesinden geçmedik.
Shugaba Erdogan kenan wanda ya kira Hamas da masu ƙwatar 'yanci yake cewa laifin da ake ji an aikata na kisan kiyashin da aka yi wa Yahudawa wanda Turkiyya ta goyi baya ba zai zame mata da baibayi ba. Yana mayar da martani ne kan goyon bayan da Jamus ke baiwa Isra'ila. A nasa ɓangaren Mr. Olaf Scholz ya ce Jamus ba za ta yi sassauci kan 'yancin Isra'ila na rayuwa da kuma kare kanta ba.
Herr Präsident, dass wir zu dem aktuellen Konflikt unterschiedliche
Ya ce Shugaba Erdogan, ba wani boyayyen abu bane bambancin da muke da shi a cikin wannan rikici da ke faruwa, kuma hakan ya sa tattaunawar mu ke da amfani, musamman a wannan lokaci. Don haka akwai buƙatar tattaunawa ta kai tsaye. Shugabannin biyu sun amince da shirya muhimmiyar tattaunawa kan yadda ƙasashen za su taimaka wajen kawo ƙarshen rikicin. Erdogan ya ce Turkiyya za ta taimaka wajen ganin an saki mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su, yayin da ya buƙaci Isra'ila ita ma ta saki Falasɗinawan da take riƙe da su.
A gaida Buhari Muhammad Fage da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya kuma, gwamnan jihar Kano ne Abba Kabir Yusuf ya ce zai garzaya kotun koli domin bin kadin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja ta yanke, wanda ya jaddada hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na soke zaɓensa. A wani jawabi da ya ga al'ummar jihar Kano, gwamna Abba ya ce akwai rashin adalci a wannan shari'a.
Abin baƙin ciki shine ita kanta wannan kotu ta gaba ta zauna ta kori ƙarar da muka kawo. Abin da suke magana a kai, dalilin su guda ɗaya ne. Dalili shine jam'iyyar APC ta jihar Kano ta kai ƙara akan zama na memba na jam'iyyar NNPP. Wannan korar ƙara da aka yi, muna ganin ba a yi mana adalci ba, haka kuma ba a yi wa al'ummar jihar Kano adalci ba. Domin mun sani al'ummar jihar Kano sun fito kwansu da kwarkwata sun kaɗa mana ƙuri'u. A dangane da wannan, muka yi shawara da masu ruwa da tsaki akan cewa lauyoyinmu Su shigar da wata sabuwar ƙara a kotun ƙoli ta Najeriya, wato Supreme Court. Muna da yaƙini in Allah ya yarda wannan kotu ta ƙarshe za ta ƙwato al'ummar jihar Kano wannan haƙƙi nasu, haka kuma za ta ƙwato mana mu ma haƙƙinmu, kuma za ta kori wancan rashin adalci da aka yi mana baki ɗaya. Ina so na yi amfani da wannan dama na tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa mun yi magana da jami'an tsaro domin kare rayukansu da dukiyoyinsu. So da haka muna kira ga al'ummar jihar Kano da su ci gaba da ayyukansu da kasuwancinsu da dukkan abubuwa na walwala, domin cikin ikon Allah wannan jami'an tsaro za su fito kwansu da kwarkwata su kare su. Muna so mu gaya wa al'ummar jihar Kano cewa wannan matsala da ta faru abu ne na ɗan ƙaramin lokaci, kuma muna yi muku alkawari wannan abu da ya faru ba zai tsoratar da mu ba, ba zai sa mu gaza akan irin ayyuka da muke muku na alheri ba, musamman abubuwa na raya ƙasa, kuma abubuwa da za su tallafa wa maza da mata, musamman matasa.
Gwamnan jihar Kano kenan, Abba Kabir Yusuf. To ita kuma jam'iyyar hamayya ta SDP a Najeriya ta ce za ta kalubalanci sakamakon zaɓen gwamnan da aka yi a jihohin Kogi da Imo da Bayelsa a makon jiya, saboda a cewarta an tafka magudi. Jam'iyyar ta ce ta tattara bayanai da shaidu da za ta kafa Isa.
Wanda ya fi tozarta demokuraɗiyya ita ce ta Kogi State. Kuma ita INEC da kanta ita ta fito ta faɗa cewa result sheet ɗinta yana cikin hannun wasu mutane kafin zaɓe. Aka ƙi zaɓe wa wannan polling unit ɗin. INEC sai ta ce tana binciken wannan abu, amma tana tabbatar da cewa an samu matsala. Saboda haka za su bincika gaba ɗaya. Mun yi magana da INEC a lokacin, mun ce ga abin da muke gani. INEC suka ce za su ɗau mataki a kai. Kaman a Ogoni Magongo suka ce sun soke ward guda tara, an bar guda ɗaya.